Gidan Yari, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah, damuwa ta hana ka barci ne? Rabona da barci tun lokacin da aka kashe min yarinya. Ba ni ba ne. Tsaki ya ja ya jefa wayar saman gadonsa ya miƙe ya fice a ɗakin. A lokacin ƙarfe 4 ne na dare, don kuwa ko kiran sallar farko ba a yi ba. Key ɗin wajensa ya saka ya buɗe ɗakin ya shiga. Yana shiga ya zarce inda yake kwance ya saka hannunsa ya daɗa masa wani duka mai ƙarfi, wanda ya saka shi miƙewa tsaye a firgice yana kallon Abdul. Abdul ya ƙura masa ido kafin ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kai, wace irin rayuwa kake son shiga? Daga ina kake ɗazu? Ina ka haɗu da ita, ina ka kai ta?" Wani irin faɗuwar gaba da ta ziyarci zuciyar Muhammad, lokaci guda ƙafafuwansa suka kwashi rawa, wata irin zufa ta shiga zubo masa a fuskarsa. Da sauri ya kalli bayan Abdul ya ga shi ɗaya ya shigo a wannan lokacin, gaba ɗayansu a hargitse. Yanayin Abdul ya mugun tsorata shi, don kuwa a lokaci ɗaya abin da ya faɗo masa a rai shi ne, asirinsa ya tonu. Lokaci ɗaya ya fara jin wani abu na bi masa ƙafa kamar wanda fitsari ya kubce masa. Ya fi uban kowa sani in dai har asirinsa ya tonu ne wallahi sai dai a banƙare gawarsa ko ya ce abin da ya saura a gangar jikinsa daga hannunsa. Hannayensa ya haɗe yana son yin magana, lokaci ɗaya kuma yake son amayarwa da Abdul cewa eh shi ya yi, shi ma don ya raba shi da budurwarsa. Allah kenan, wato shi mugun abu, ita mugunta idan kana aikata ta, duk daɗin da kake ji bai kai fargabarka da tashin hankali ba. Kafin ya yi magana Abdul ya sassauta muryarsa ya ce, "Haba, haba, haba Muhammad, mai ya yi zafi da za ka saka rayuwarka a ƙazamar rayuwa irin wannan? Kar ka manta fa kai ke min faɗa kan rayuwar zina. Kar ka manta tashin hankalinka ka gan ni ina raba wa mata ruwan jikina. Ka fi kowa sanin ba shigar mace nake ba, amma a wancan ɗin ma addu'arka Allah ya shirye ni. Sai yanzu da na shiryu na canza na daina kai za ka afka. A ina ma ka ga yarinyar da har kai kusancin da ya haɗa hannunka da gashin kanta?" Wata wawuyar ajiyar zuciya Muhammad ya sauke yana mai matse ƙafafuwansa tare da neman zama saman gadon, don kar Abdul ya fahimci abin da ya aikata a jikinsa. Sai da ya zauna sosai sannan ya saka hannun nasa cikin gashin kansa yana shafawa a hankali, kafin a ransa ya ayyana, "Tabbas zan yi gaggawar kawar da ke a doron ƙasa, kafin sanadiyyarki asirina ya tonu. Idan na mutu a yanzu-yanzu ban ga amfanin rayukan da na yi ta ɗauka ba." Don kuwa duk irin mutuwar da aka yi masa kala daban-daban bai saka shi ya rasa imaninsa ba, haka kuma bai zauce ba. Burina na ga Abdul na sakin maganganun haukacewa. Kafin na kai shi gidan mahaukata a rinƙa tsira masa allurar mahaukata mai ƙarfi, tana cinsa a hankali tana azabtar da shi, har numfashinsa ya bar gangar jikinsa. Daga nan na tabbata na ci galaba a kansa. Abdul ma ya zauna irin zaman da ya yi ya ce, "Mazinaci, mazinaci, ba shi da wata daraja da ta rage masa a duniya. Ƙarshensa ya mutu babu ido, ba abin hannu, ba iyalin da za su tallafe shi, ba mutunci a idanun kowa, don kuwa yaro ƙarami ma zai taka shi ya fice, idan bai tubar wa Allah ba. Wannan shi ne nasiharka a gare ni?" Muhammad ya galla masa harara ya ce, "Yanzu saboda wannan abin ne ka biyo bayana, kai jarababbe da tsakiyar daren nan Abdul kake ƙoƙarin sakawa jinina ya hau? Ni ba tsoro na ji ba, kar a je mugayen annamiman masu bibiyar bayan naka ne suka kuma kawo mana farmaki da tsakar dare haka, gaba ɗaya ka saka na firgice na fita a hayyacina, bayan ni na sayi abin gashin don ya burge ni." Sai a lokacin Abdul ya yi tsaye yana mai ƙarewa yanayinsa kallo.
Dariya ce ke son kubce masa, don kuwa wallahi ya ba shi dariya duk ya yi tsuru-tsuru da shi. Hannunsa ya matso kusa da shi ya ce, "Muhammad, wai tsoron mutuwa kake?" Muhammad ya tsira masa ido bai ba shi amsa ba, ya nuna yanayi irin na ya kuɓulan nan. Abdul ya yi murmushi ya ɗan daki kafaɗarsa ya ce, "To don me ba za ka juya Saudiyya abinka ba Muhammad? Ka koma gida ka huta, zan biyo bayanka insha Allah." Muhammad ya sauke hannun Abdul a kafaɗarsa ya ce, "Kana tunanin zan iya barinka kai ɗaya tsakanin masu harin rayuwarka? Rana tsaka fa wata aljanar yarinya ta zo wai yayarka ce, kai kuwa ka ba ta wajen zama. Idan fa ita take harin rayuwarka? Abdul, ba na samun isasshen barci don yawan tunani. Ina tare da kai idan na koma yaya kake so na samu natsuwa?" Abdul ya koma ya zauna a hankali yana kallonsa ya ce, Muhammad makashin maza ai maza ke kashe shi. Na yi imanin ko irin yadda mai bibiyar rayuwana ke hana aminina sukuni, Allah ba zai bar shi ba. Muhammad, haƙurin da nake yi shi zan ci gaba da yi. Na tabbata addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Ban san tsayin lokacin da zan ƙara ɗauka ina cikin wannan rayuwar ba. Amma na san lokacin da Allah ya ɗibar mata zai zo za ta ƙare. Muhammad, mai bibiyar rayuwana na kusa da ni. Tunda Allah ya saka hijabi tsakanina da shi, na kasa gane shi duk irin yadda na ƙware a harkar bincike. Na sa ya zame min a cikin duhu, to kawai na bar wa Allah. Na tabbata ya ba shi dama ne ya gama rawarsa kafin ya ɗaga shi sama ya kuma ɗaɗa shi da ƙasa. Muhammad, insha Allah Allah sai ya saka min kafin ya bayyana shi ko ma wane ne. Muhammad da ke bin sa da wani irin kallon da ba zan iya gane ko na meye ba, cikin wata irin murya mai rawa ya ce, Ai haka ne, ita rayuwa haƙuri ke da wahala Abdul, kuma an ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya ne. Murmushi Abdul ya miƙe ya ce, bara na shiga bayin ka na yi alwala, sai na fice masallaci daga nan. Muhammad kan bai ƙara magana ba daga maganar nan da ya yi, don kuwa gum yayi yana tunanin maganar da ya faɗa wa kansa da kansa. Abdul bayin ya shiga ya zarce wajen alwala. Ya duƙufa ya yi alwalar ya gama cikin natsuwa. Yana miƙewa idanuwansa suka sauka wajen kayan wankan Muhammad ɗin. Har ya kawar da kansa don tafiyarsa sai ya ƙara duban wajen. Ɗan tsaye ya yi don kuwa bai ga shampo ɗin nan ba, bai ma ga mai shigensa ba. Ba zai yiwu ya manta sunansa ba ko don irin yacce shi ke siyo wa mahaifiyarsa da kansa don faranta mata. Kansa ya girgiza don kuwa ƙarara ya fahimci cewa Muhammad ya ɓoye masa wannan lamari. Ya gane cewa idan har ya zuba masa ido, sai abin ya shiga jikinsa. Don haka ya ɗauki ɗamarar bin bayansa cikin sando don ya gane da wa ya fara fita. Ya katse abin tun bai yi nisa ba. Fitowa ya kuma yi masa wani kallo kamar ba shi ne yanzu ya shige sun fahimci juna ba. Hakan ya ƙara saka wa Muhammad ɗar ɗinsa. Yana kallonsa ya fice a ɗakin ya nufi masallaci. Wata irin zabura ya yi tsaye ya bi bayansa ya ga ya tafi, bai laɓe masa a bayan ƙofa kamar yadda ya saba taka tsantsan ya dawo. Ya ɗauki wani wando yana mai jan wani uban tsaki a fili ya ce, mu zuba ni da kai, zan koya maka aikinka banza kawai. Abdul na gama sallah sai da ya hantse tare da su BS. Suna fitowa ya shiga shawagi tsakar gidan, inda BS ke biye da duk wani takunsa. Haka ma Hassana da ke jiran shigowarsu daga masallacin. Waje-waje suka shiga bi a cikin gidan nasa, kama daga lambu wajen motsa jikinsa kai duk wajajen da ya san yana zuwa ya zauna da Hafsat don kawai ya tsokane ta ya bibbi. Ƙarshe ya tsaya a ƙasan shukar mangwaron da ke shuke a tsakiyar gidan, ya ƙura wa inda take yawan tsayuwa ido, sai kuma ya saki murmushi ya girgiza kai, don kuwa har irin hararar da take bin sa da shi idan ya yi wani abin yana hankalce da ita. Kawai yi yake tamkar bai ganta ba. Yana murmushin sai kuma ya gimtse fuska yana satar kallon su BS. Tabbas BS na cikin muguwar damuwar rashinta, yana hankalce da shi. Sai dai ba shi da damar nunawa ko zaƙewa a lamarin, don a ƙarƙashinsa yake a yanzu. Kansa ya girgiza ya kai hannunsa na dama ya shafa uwar sumar da ya tara a kansa da sajen da ya tara, tsabar damuwar da yake ciki. Sai kuma ya saki hannun nasa ya damtse leɓensa na ƙasa, yana kallon wajen ɗai-ɗai. Kawar da idanuwansa yana mai ayyana ya Allah ya bayyana masa wanda ya ɗauke ta da ransa ido da ido. Muryar BS ne ta dawo da shi hayyacinsa. Sanyin safiya da dalbeji sai kaɗawa suke da shuke-shuken cikin gidan. A hankali ya kai dubansa wajen wadda BS ya dakatar kar ta ƙaraso wajen Abdul. Ido ya tsira mata. Du ta fita hayyacinta tamkar ba ita ce ta shigo da iya yi da kisisina da tarin iskanci a tare da ita ba. A yanzu haka fitowar da ta yi doguwar baƙar riga ce a jikinta, gaba ɗaya jikin nata sai rawa yake yi. Hannayenta ta ɗago ta maraice fuskarta ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ka taimake ni kashe ni zai yi." Idanuwansa ya zaro inda yana wurga ido ya ga jan hasken abin harbi a jikin bishiyar da ke kusa da shi. Da sauri ya mai da hankalinsa kanta sai dai me? BS ya zabura da hanzari don riƙe ta ya yi wata irin juyowa da gudu yana ihun su tare Abdul su kare Abdul. Wata irin girgije Hassana da ta je da niyyar jansa da ƙarfi ta kai shi maɓuya ya yi kafin ya ƙarasa da gudu inda aka harbe ta a baya daidai ƙahon zuciya, wanda ya saka ta take wani irin abu tana zubar da jini ta bakinta.
Idanuwanta na yin sama-sama, tana hahhaiƙewa. Miƙewa ya shi ma da gudun bala'i ya rufa wa BS baya, don kuwa inda suke tsammanin an yi harbin, sai dai abin da suka tarar mutum yashe da shigar masu harbin nesa da alama an shammace shi, a lokacin da ya harbin shi ma an harbe shi, kuma duka kaf haka ba tare da an ji ƙarar harbin ba. Lokaci guda kuma unguwar ta kwashi kukan laluwa, don kuwa BS ya shaida wa polisai an kuma yin wani harbin. Nan da nan maganar har ta hau sama, wayoyi sun shiga kuka suna neman maganar Abdul. Abdul ya jinginar da bayansa jikin garun wajen yana mai kallon gawar nan. Dubansa ya maida tsakar gidansa inda aka yi harbin, nan ya ga har an saka ta cikin wata baƙar jaka irin ta rufe gawa an ɗora gawarta saman gadon asibiti, an shigar da ita cikin ambulance. Yana nan tsaye sai ga babban sojoji wanda yake aboki a gare shi ya hayo da kansa inda suke tsaitsaye. Sai da ya ɗan ja ya kalle shi kafin ya sara masa, don kuwa duk girmansa girman aikin Abdul ya zarce nasa. Wajen BS ya je inda BS kuwa ya sara masa. Ya karɓi bindigar yana jujjuya ta sannan ya kalli BS ya ce, "Shi kaɗai ka samu a tare da shi?" BS ya gyaɗa kansa yana kallonsa. Miƙewa ya dawo wajen Abdul ya tsaya ya ce, "Kar ka tayar da hankalinka abokina, za mu je da gawarwakin nan asibiti. Likitoci su bincika don gane shi wannan sabuwar gawa ce ko tsohuwa." Abdul da ke bin bakinsa da ke magana da kallo ya lumshe idanuwansa ya kuma buɗe yana kallonsa. A hankali ya ɗaga ƙafarsa ya taka ya je inda gawar ke kwance, wacce aka hayo ita ma da niyyar a rufe ta a tafi da ita. Ya duƙa wajen gawar ya saka yatsarsa mai bin babban yatsar a ɗan ramin harbin, inda ya dangwalo jinin da ke baƙi-baƙi wanda bai yi tauri ba, ga ya nan shar a hannunsa. Ya ɗago da yatsar ya nuna wa babban sojan mai suna Ahmad ya ce, "Wannan sabon harbi ne domin jinin da ɗuminsa, sannan bai yi kauri ko ya dunƙule ba." Ahmad ya kalle shi da kyau kafin ya ce, "Amma me hakan ke nufi?" Abdul ya ƙarasa bakin windows ɗin da daga nan aka harbi matar. Ya tsaya a hankali ya ce, "Hakan na nufin makashin na kusa sosai da ni. Hakan na nufin makashina na cikin wannan benen a wannan lokacin." Da sauri Ahmad ya matsa kusa da shi ya ce, "Ga folisai da sojoji duk sun cika wajen sai bincike suke. Ga shi duk mutane sai ƙaura suke daga unguwar. Babu wasu mutane da yawa balle har ya shige cikin mutane ya ɓace mana. Ko cikin benen nan mutanen ba su fi huɗu ba, duk irin girman hotel ɗin nan kuwa. Kar ka damu, za mu same shi." Kafin ya ƙarasa muryar Muhammad ta ƙaraso wajen. Ya shigo da sauri hankalinsa a tashe ya nufo Abdul. Ba wanda ya dakatar da shi sai dai bin sa da kallo da mugun tausayin irin yadda ya damu da lamarin aminin nasa. Shi kanshi Abdul ido ya ƙura masa, har ya ƙaraso ya rungume shi a jikinsa. Kun san ai Larabawa saka mutum a jiki ba wani abu ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.